Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a cikin wani sabon darasin namu. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Sabulun wanke farji. Ba kowane sabulu ne ya dace mace ta rinƙa wanke gabanta da shi ba, saboda yawancin sabulun suna da haddasa matsaloli a gaban mace, sakamakon ƙarfin da suka yi ma gurin. Ruwan ɗumi shi ne ruwan da ya kamata kina kama ruwa da shi. Ko da haihuwa kika yi, amfani da sabulun Dettol ko ruwansa, domin yana kashe kowace ƙwayar da take cikin farjin mace. Kin san kuma shi farji akwai ƙwayoyin cuta. Akwai masu amfani Dettol, amma shi Dettol dukkansu zai kashe. Sai dai ba laifi in akwai ƙuraje a gurin, ki rinƙa aske gashin gabanki don yana iya haddasa miki ƙaiƙayin gaba. Ki kula lokacin da za ki kama ruwa, sai ki samu ko tawul mai tsafta, sannan sai ki tsane gun, sannan sai ki mayar da fan ɗinki. Amma idan kina mayarwa da ruwa a jiki, sai ya jawo miki ƙaiƙayi ko warin gaba. Ki riƙa yawan canja fan kamar sau 3 a rana, musamman lokacin zafi. Kada ki bari iska tana shiga farjinki. Ya kamata idan za ki yi jima'i a rinƙa rage fanka ko AC. Ga yanda za ki haɗa sabulun. Na farko sabulun zaitun, na biyu kuma bagaruwa, na uku farin almiski, sai na huɗu kuma hulba na mai, na biyar kuma sabulun salo. Yadda za ki yi amfani da shi: za ki daka bagaruwarki ta yi laushi, sai ki samu abin goga kuɓewa ko wani abu makamancin haka, sai ki goga sabulun a jiki kamar irin yadda ake goga kuɓewa. Sai ki haɗa da wannan bagaruwar taki, ki zuba farin almiski da man hulba, sai ki cakuɗa su, ki samo mai kyau ki zuba, ki rinƙa kama ruwa da shi. Amfanin wannan sabulun zai kashe miki ƙananan cututtuka masu rage wa farji daɗi, sannan zai sanya ki matse.